Jagoran addinin Iran Ayatollah Mujtaba Khamenei ya sha alwashin cewa Jamhuriyar Musulunci za ta koyar da Amurka darussa da ba za ta taɓa mantawa ba, yayin da Washington ta sanar da mutuwar sojojinta a karon farko tun bayan da yaƙin ya dawo sabo. Cikin wata sanarwa da aka karanta ta gidan talabijin na gwamnatin Iran, shugaban addinin, wanda ya gaji mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei, wanda hare-haren ƙawancen Amurka da Isra'ila suka hallaka tun a farkon yaƙin, ya ce farfado da yaƙin da Amurka ta yi ya nuna duniya cewa wane ne Donald Trump a cika a wurin a ɓangaren cika alkawari, kuma dole Amurka ta koyi darussa da ba za ta taɓa mantawa ba da kuma ƙarin abin kunya daga juriyar al'ummar Iran masu daraja. Sanarwar Ayatollah na jiya Asabar na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar sojin Amurka ta sanar da mutuwar dakarunta biyu a wani hari da Iran ta kai ƙasar Jordan, yayin da wani jami'i guda ya ɓace kana wasu huɗu suka jikkata. Aƙalla Falasɗinawa 11 ne suka mutu sakamakon hare-haren Isra'ila a Gaza, ciki har da ƙananan yara uku da iyayensu. Jami'an lafiya na Gaza sun san da cewa mutum uku sun mutu a wani hari da aka kai unguwar Zaitun da ke cikin birnin Gazan. An kuma kashe wani iyali mai mutane biyar, yara wato yara uku da iyayensu, lokacin da wani hari da Isra'ila ta kai wani gida a arewa maso yammacin birnin. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare tare da kashe Falasɗinawa a Gaza duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakaninta da ƙungiyar Hamas. Kuma duk ƙoƙarin tabbatar da yarjejeniya mai ɗorewa don kawo ƙarshen yaƙin ya ci tura.
RFI.
Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugabar hukumar agajin gaggawa ta Najeriya Nema Zubaida Umar ta yi kira ga mazauna yankuna da suka yi ƙaurin suna wajen fuskantar ambaliyar ruwa faɗin ƙasar da su yi biyayya ga gargaɗi da aka yi tun farko domin su ƙaura zuwa tudun mun tsira yayin da damuna ke ƙara ƙamari. Jami'ar ta yi wannan kira ne cikin wata sanarwa da sashen yada labarai na hukumar ya fitar a jiya Asabar. Tana mai gargaɗin cewa yayin da damuna ke kankama, al'ummomi da ke cikin haɗarin ambaliya da su ɗauki matakan gaggawa domin kare kansu da rayuka da dukiyoyi. Shawarar na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa jihohi 14 na fuskantar barazanar samun ƙuri'a-ƙuri'ar ambaliyar ruwa tsakanin ranakun 14 ga watan Yuni zuwa 20 ga watan. Najeriya da Ghana sun yi kira da a sanya batun nuna wariya ko kyama tsakanin 'yan Afirka cikin ajandar taron ƙungiyar Afirka AU na gaba sakamakon rikicin kyamar baki mai tada hankali da aka gani a Afirka ta Kudu. Lamarin da ya kai ga kwashe ɗaruruwan baƙi, ciki har da 'yan Najeriya da Ghana. Ƙaramin minista harkokin wajen Najeriya Sola wato Eni Kanolaye da babban jami'in diplomasiyar Ghana Samuel Ablakwa sun tattauna wannan batun ranar Juma'a gefen taron ƙungiyar ECOWAS da ke gudana a Liberia. Ministocin biyu sun nuna damuwa game da zanga-zangar ƙin jinin baƙi da hare-hare da aka kai wa 'yan Afirka a Afirka ta Kudun. Rahotanni daga Mali na cewa wani ayarin sojin ƙasar da ƙawayensu na hayar Rasha ya faɗa kwanton ɓaunar ƙawancen 'yan tawayen Abzinawa da mayaƙa masu ikirarin jihadi da ke da alaka da Alƙa'ida jiya Asabar a arewacin ƙasar. Majiyoyi sun ce ayarin na kan hanyar dawowa ne daga garin Anefis kan hanyar ta daga Gao, babban birnin arewacin Mali, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar sojoji da dama tare da ƙone motocinsu. Gwamnatin sojin Mali cikin wata sanarwa da yammacin jiya ta tabbatar da cewa dakarun sun fada tarkon mahara, sai dai sun mayar da martani ba tare da wani ƙarin bayani ba. Ingila ta zo na uku a gasar cin kofin duniya ta 2026 tare da lashe tagulla bayan doke Faransa da ci 6-4 a wata karawa mai ƙayatarwa a Miami daren Asabar. Sai dai duk da shan kaye, Kylian Mbappe ya kafa tarihin zura ƙwallaye a tarihin gasar cin kofin duniyar. Bukayo Saka ya ci ƙwallaye wato uku rigis a wato ya ci wa Ingila ƙwallaye uku rigis, yayin da Jude Bellingham ya zama ɗan wasan Ingila na farko da ya zura ƙwallaye bakwai a gasar cin kofin duniya a wasa ɗaya. Tun kafin a je hutu rabin lokaci ne Ingila ta zura wa Faransa ƙwallaye huɗu, amma bayan dawowa daga hutu rabin lokaci Faransa ta tawo da ƙarfinta, sai dai kuma lokaci ya ƙure mata. Ƙwallaye biyu da ɗan wasan gaba na Faransa Kylian Mbappe ya zura a wasan na jiya sun kasance na 10 kenan a gasar bana, kuma na 22, wanda shine mafi yawa Da kowane ɗan wasa ya taɓa zurawa a tarihin gasar kofin duniya. Yau za a yi ta kare tsakanin ƙasar Spain da Argentina a wasan ƙarshe na wannan gasa.